Sabuwar hanyar da za ka kalli Arewa 24 on Demand TV ba tare da ka sa kati ba ko kuma ka yi wani subscription wani can daban wanda ake yi na online. Domin ganin wace hanya ce, ka biyo mu a cikin wannan bidiyon namu. Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel tamu mai suna na Gande Online TV. A wannan bidiyon namu za mu yi muku bayani ne akan yadda za ku kalli Arewa 24 on Demand ba tare da kun sa kati ba ko kuma kun je kun yi wani subscription wanda ake yi a online ko kuma dai da sauransu. Kada ku manta, idan wannan ce shigowar ku ta farin, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabon bidiyo da zarar mun ɗora. Wannan shine application ɗin, zan ajiye muku link a video description da za ku download ɗin shi sannan ku install ɗin shi. Bayan kun gama installing ɗin wannan application ɗin, ga setting ɗin shi na farko, abinda za ka fara setting language ɗinka da country ɗinka, sannan favorite video player ɗinka shi ma ka buɗe shi. Da farko nan da kuka gani search bar ɗin shi, za ku ga ya sa title, search channel, personal and private tip ɗin ga da kuka gani. Nan abun da za ka yi kawai ka taɓa ka yi searching channel wacce ƙasa kake ko kuma ka yi searching sunan channel ɗin da kake. Already a can farko mun riga da mun sa country mu, nan muna iya searching channel ɗin da akwai ta country mu wadda muke buƙata ko kuma mu ɗesa sunan country ɗinmu, za su bamu channel channel na country mu. A nan da kuka gani za ku gani idan misali yanzu zan sa Nigeria ba tare da na sa Arewa 24 ko kuma wani abu ko kuma sauransu, kawai Nigeria ɗaya zan sa. Da na sa Nigeria babu gap ne deleting za su bani, kun gani sun bani Channel TV, sai in tura mata like, BBC News Africa, sannan ga ta nan Sahara TV, ga BBC News Hausa, sannan ga Beatbox, ga Arewa 24 Hausa. Kun gani za kowane za mu iya danna mashi liking na favorite, zai shiga cikin favorite ɗinmu. Sannan ga wata Plus Nigeria nan, ga TV News Nigeria, ga NTA News, ga sunan dai da dai sauransu. Ya danganta da kowace channel za ka using ko kuma wace channel za ka kallo, ya danganta. Bayan kun gama sa musu favorite ɗin, kun gama yin musu liking da dai sauransu, har da DW Hausa akwai. Kun gani akwai channel channel da dama waɗanda idan dai kana son ka kalle su free ba tare da ka sa kati ba. Na san da dama mutane suna ganin akwai channel channel ɗin da sai sun sa StarTimes ko kuma sauransu da dai sauransu, sai an subscription aka kallon su. Nan free za ka kallon su ba tare da ka sha wahala ba. Bayan ka gama danna musu liking, kawai ka taɓa done. Bayan ka taɓa done ɗin nan zai searching, zai gama searching, zai buɗe maka. A farko zai nuno maka nan inda zai ce ka shiga ka ba shi dama ga setting ɗin shi na notification ɗin shi, wato bell, ga notification bell ɗin shi zai fito alamun kana using da shi. Already na san da dama wasu application suna cewa haka nan, wasu kuma ba su cewa haka nan sai an kai wurin kallo. Abun da yanzu dai za ka yi kawai ka danna allow. Idan ka danna allow ɗin zai buɗe maka ka ga yadda optional ɗin shi yake. Yanzu kamar kuka gani haka. Gashi nan ya riga da ya buɗe muna haka kamar kuka gani. Akwai optional da dama akan channel ɗin, akwai optional da dama waɗanda a daidai in nuna muku. Akwai option na gaba wanda ake ce ma ga sunan optional da dama, ya danganta series za ka kallo, wato series ɗin ga abun da za su nuna muku yaƙe-yaƙen da ake yi na ƙasashe da dama da dai sauransu. Nan kuma za su nuna muku apps ɗinsu, ya danganta wasu apps ɗin da suke using da su. Sannan za ku kalli news ko wani irin news kuke so. Za ku yi abubuwa da dama daga cikin shi har da more ɗin shi ma idan ka taɓa za ka ga about, za ka iya bincika akan yadda shi wannan application ɗin yake working da dai sauransu. Yanzu inda za mu nuna muku, abu na farko da za mu nuna muku shine za mu shiga cikin favorite ɗin da muka yi.
Inda za mu je kawai direct za mu je kan Arewa 24. Kamar kuka gani, idan kun diba da kyau da kyau za ku gani waɗannan fina-finan da ake Arewa 24 yanzu recently su ne akwai a yanzu a wannan wurin. Kawai abin da za ka yi kawai ka samu fim guda wanda kake son kallo ka taɓa shi. Idan muka taɓa wannan da kuka gani, za ku gani zai ce mana mu je can cikin setting ɗinmu mu ba wannan application ɗin permission in kallo daga cikin channel ɗinmu, daga cikin wannan app ɗin namu. Yanzu za mu ɗan jira shi, idan muka jira shi sai mu ba shi dama ya yi using a cikin wayanmu. Bayan application ɗin sun kawo, kawai ka yi scrolling ka bi wannan application ɗin ka taɓa shi ka ba shi damar using a cikin wayarka. Kamar kuka gani haka gashi nan ya kawo, na ba shi dama domin ya yi using a cikin wayata. Bayan haka sai in dawo in ƙara taɓa wannan fim ɗin da na taɓa. Kamar aka gani haka automatically fim ɗin zai fara working, kuma farko abin da zai nuna muku za ku gani logo Arewa 24 gashi nan. Kamar kun sani idan kana kallon on demand haka zai nuno maka. To haka shi ma za ka kalle shi cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. A nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu. Wannan bidiyo zai taimake ku da duk wasu waɗanda ke wahal da kuɗinsu domin download Arewa 24 on demand da dai sauransu su kalle ta da dai sauransu. Wannan application ɗin zai taimake ka ka kalli Arewa 24 on demand fim ɗin da suke yi a live channel. Wannan fim ɗin ba live ne ba. An riga da an yi shi an wuce shi, amma idan yanzu za su sa live channel ɗinsu za ka iya kallon shi cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. A nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu, sannan kada ku manta ku bibiyi bidiyo kanmu na baya wanda muka yi na baya, ku yi watching ɗinsu domin za su taimake ku irin bidiyon da za ka samu kuɗi, yadda za ka yi amfani da WiFi free, yadda za ka samu abubuwa dai da dama. A nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu.